الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu sani, mu ƙara sani cewa ita wannan duniya dama yadda Allah ya halicce ta, tsarinta da yadda ya tanade ta, gida ne da yake cike da musibu da bala'o'i da jarabawoyi da fitintunu da raɗaɗi, waɗanda lokuta da yawa rayuka da zukata suke samun kansu cikin ƙunci da damuwa sakamakon irin waɗannan abubuwa da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halitta a wannan duniya. Abubuwa ne da wani lokacin suke sanya tsoro da firgici a zukatan mutane saboda irin yadda al'amura suke juyawa suke tafiya. Sau nawa ka ji mai kokawa da irin halin da yake ciki, ko a karan kansa, ko a iyalinsa, ko a kasuwancinsa, ko a sana'arsa, irin halin da yake fuskanta da halin da ya samu kansa ciki na kunci da wahala. To haka dama ita duniya take, wani lokacin ta sa mutum dariya, wani juyin ta ba shi kuka, wani dalili ya haɗa mutane wuri ɗaya, wani dalilin ya zo kuma ya tarwatsa su. Wani lokacin a samu kai cikin tsanani, wahala, ₦100 takarda a neme ta a rasa saboda an kawo policy na cashless. Ko ina aka duba a rasa inda mutum zai sami kuɗin da zai kashe. A samu kai cikin tsanani da wahala, sai kuma sauƙi ya zo, al'amura su wuce. In ba an faɗa ba ma, mutane da yawa sun manta da cashless. Haka rayuwa take, haka duniya take, ba a zama haka kawai. Lokaci-lokaci Ubangiji Maɗaukakin Sarki yakan kawo irin waɗannan abubuwan. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin duniya gidan hutu na hutu ce da miƙe kafa da rashin samun abin da zai damu mutum, da bai halitto cututtuka ba, da bai halitto wasu mutane da miyagun zukata ba, mugwayen mutane waɗanda ba su son su ga alkhairi ya taɓa wani ko wani ya samu alkhairi. To amma ba haka Allah Ta'ala yake son duniya ta tafi haka nan ba. Ya yi nufin cewa a ringa samun ibtila'i kala-kala, wani lokacin a ji daɗi, a sami warwarewar al'amura, wani lokacin kuma damuwa ta zo. Haka Allah Ta'ala ya ce, wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Mukan kawo muku wani lokacin abin da yake mara daɗi, wani lokacin kuma mu kawo muku abin da yake mai daɗi na alkhairi. Duk jarabawa ce gaba ɗaya dai. Wa ilaina yurja'un, duk gaba ɗaya kowa da kowa gare mu za su dawo. Ya bayin Allah, a lokacin da mutane suka sami kansu a cikin wahala da kunci da damuwa, to babban abin da ya kamace su a wannan lokacin shine jaddada imaninsu da Allah Maɗaukakin Sarki, da komawa zuwa gare shi, da dogaro da shi, da yin haƙuri da juriya. Wannan shine babban makari da zai kare mutum daga wato ainihin faɗi tashi da faɗa nan tashi nan, ya rasa inda zai sa kansa bayan ga wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wannan imani da tawakkali da kyakkyawan haƙuri shine silke da zai kare mutum daga faɗawa cikin masu ɗebe haso da ƙauna daga rahamar Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Hakika dukkanin wanda ya imani da Allah, Ya fahimci yadda ita duniya take a yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta, to zai sauwaƙa wa kansa abubuwa da yawa na damuwa, zai kuma mai da al'amuransa ga wanda ya halicci duniyar kuma ya nufe ta ta zama a haka. In yi haƙuri kuma, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi masa bushara, ya ce wa in tasbiru wa tattaku, in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, fa inna zalika min azmil umur. Yin hakan yana daga cikin manyan al'amura a cikin imani wanda yake tabbatar da imani a cikin zukatan mutane. ‘Ya'yan uwa, ku sani cewa bala'o'i, wahalhalu, ƙuncin rayuwa, tashin hankali, fitintunu da suke faruwa a cikin duniyan nan tsari ne na Ubangiji, sunna ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Ba kuma a kanmu ne aka fara ba, a'a, mafiya ƙauna waɗanda Allah ya fi ƙauna a cikin halittarsa, annabawa da manzanni, su ne ma suka fi fuskantar irin waɗannan abubuwan a rayuwarsu ta duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya, waɗanda suka fi fama da wahala da bala'in duniyan nan su ne annabawa, thumma al'amthalu fal'amthal, sannan waɗanda suka bi tafarkinsu, waɗanda suke kwaikwayonsu. Mutum ba ana jarrabarsa ne a rayuwar duniya gwargwadon imaninsa, gwargwadon matsayinsa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Imamu Ahmad da Abu Ya'la sun fitar da hadisi a cikin Musnad ɗinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hakika bawa ana kawo masa ko ana bashi ko a sa a hanyarsa wani matsayi babba da Allah yake nufin ya bashi, aikinsa kuma ya gaza bashi damar samun wannan matsayi a wajen Allah Madaukakin Sarki, sai Allah ta'ala ya jarrabe shi ko a jikinsa ko a dukiyarsa ko a cikin iyalinsa. Idan ya yi haƙuri a kan wannan bala'i ɗin da jarrabawa, sai ya zama waccan matsayi ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi shi, tare da cewa aikinsa ya gaza ya ba shi wannan matsayi ɗin. Ya uwa, mu sani cewa a matsayinmu na muminai musulmai, duk wata fitina da ƙunci da wahala na rayuwa, muna sa ran ya zama ɗaukaka da rahmar Ubangiji za ta biyo bayan wannan kunci da wahala ɗin. Muna kuma mika al'amuranmu zuwa ga wanda rayuwar take a hannunsa, duniyar kuma tasa ce, shi kuma yake juya ta yadda yake so. ‘Ya'yan uwa, mu kalli wani darasi a wajen dattijon annabi, Annabi Yaqub alaihi salam, da Annabi Ishaq, da Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ake buga misali da shi shi ma wajen jajircewa da haƙuri da miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam ya ɓata, da suka zo ‘yan uwansa suna gaya masa cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. A lokacin nan farkon ma shiga bala'in kenan, bala'in bai masa tsanani ba, bai san cewa abin ma zai tsawaita ba, bai san cewa ma abin zai ƙara ninkuwa ba. A lokacin nan ya soki ko ya yi wani nuni na suka ga su waɗannan ‘yan uwan Annabi Yusuf, domin ya ce musu bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil. Shikenan, zan yi haƙuri mai kyau, zan yi haƙuri, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Amma dai ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki duk da wancan nunin da yi. Ana nan yana cikin wannan halin, yana ta addu'a, yana ta fatan warwarewa da fita daga cikin tsananin da yake ciki na rashin ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam. Sai kuma aka sami wata kwatsam ta ƙara faruwa cewa ɗan uwansa ma an tafi da shi ba dawo da shi ba. Suka zo kuma suka gaya masa, suka ce masa gashi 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 abin da ya faru. Sai ce bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil Asallahu an ya'tiyani bihim jami'a. Wato ya mafi maida al'amarinsa ga Allah Maɗaukakin sarki a nan, domin a nan ya ce, ko da yake kun yi abu kaza, kun yi abu kaza, to amma dai na san Allah Ta'ala zai kawo min su gaba ɗaya. Hakika Ubangiji innahu huwal alimul hakim, duk abin da yake yana sane, kuma duk abin da yake gudanarwa yana gudanar da shi ne bisa hikima. Ba abin da Allah Ta'ala yake yin sakara zube, sai akwai wata hikima da yake yi saboda ita, ko dai mutane su fahimce ta a lokacin da abin yake tafiya, ko kuma ba za su fahimta ba wani lokacin sai abin ya zo ya wuce, sai su gano cewa ashe ma lokaci kaza da kaza da abu ya faru, ashe kaza ne hikiman da Allah ya sa ya yi wannan abin. Dukkanin wannan halin da wannan bawan Allah ya shiga, abin da yake cewa, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, ina kai kukana da damuwan da nake ciki zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, amma ni na sani dangane da yadda tsarin Ubangiji Maɗaukakin sarki yake abin da ku ba ku sani ba. Kuma a duk da haka bai ɗebe ƙauna ba, ya ce, ya baniya idhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah. Ku tafi, ku je ku sake, ku ci gaba da neman Yusuf ɗin da ma ɗan uwan nasa da yanzu aka ce shi ma ya tafi. Kar ku yadda ku ɗebe ƙauna daga samun rahmar Ubangiji Maɗaukakin sarki, domin ba wanda yake ɗebe ƙauna da rahmar Ubangiji Maɗaukakin sarki sai waɗanda ba su san Allah ɗin ba, illa alqawmul kafiruna, su ne kafirai wanda su ba su fahimci yadda al'amarin Ubangiji Maɗaukakin sarki yake ba. Ya bayin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa a cikin hadisin Abu Sa'id cewa yana daga cikin raunin imani ka nemi yardar mutane ta hanyar sabawa wato Allah Maɗaukakin sarki. Kana jin cewa kenan kamar mutane suna da wani tasiri wata ma fiye da na Ubangijin, tun da har ka bar Allah ka tafi wajen mutane, har ka yadda ka saba wa Allah, ka kyautata wa mutane da burin samun wani abu na duniya, wanda kuma ba wanda zai baka in Allah Ta'ala bai baka ba. Ko ka gode musu, ka ringa kallon su a matsayin wato su ne abin godiya bisa wani arziki da Allah ne kuma ya maka wannan arzikin. Ko ka zargi wasu mutane akan rashin samun wani abu bayan Allah ne bai baka wannan abin ba. Arzikin Allah Maɗaukakin sarki, kwaɗayin mai kwaɗayi baya gaggauto shi. Mutane da yawa sun zo sun tarar da mutane a duniyan nan suna neman arziki, suna neman kuɗi, kafin a haife su shekara da shekaru suka zo kuma suka zama abin da suka zama. Kenan neman da kwaɗayin da sauran waɗannan abubuwan ba su ne ba. Haka nan kuma ƙyamatar mai ƙyamatanka ba zai iya ya hana maka abin da Ubangiji Maɗaukakin sarki ya hukunta maka samunsa ba. Yana iya yin duk abin da zai yi in ya dace da ƙaddarar Ubangiji Maɗaukakin sarki, hakan dama Allah ya yi nufin jarrabarka, sai abin ya faru. Shi ya ta jin cewa ma iya makircinsa ne, ko iya ƙuntatawarsa ce, ko kaza ɗinsa ne, ko kaza ɗinsa ne, bayan ba haka ba ne ba. Ya yi wannan abin, amma ya dace da cewa Ubangiji Maɗaukakin sarki ya yi nufin hakan ya faru, domin ba haka ba, da abin da zai yi in Allah bai nufi ba, babu abin da zai faru. Ya bayin Allah, mu sanya yaƙininmu ga Allah, shi ne masani da al'amuran halittarsa, yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha. Shi ne wanda ya ga dama ya ɗaga shi, ya dankwafar da wanda ya ga dama, ya ba wanda yake ya nufi, ya hana wanda ya nufi, ya ba da arziki a hannun wasu, ya kuma jarrabi wasu da rashi. Wa huwa adhaka wa abka, wa huwa alladhi amata wa ahya. Shi ke kashewa ya raya, shi ke sa abin da mutum zai dariya ko abin da zai kuka. Sai dai shi mumini duk halin da ya samu kansa a ciki, wadata da farin ciki da yalwa da walwala, ya samu kansa a ciki, yana komawa ga Allah ne, ya masa godiya, Ya duba kuma ya gani ta ina ne za a jarrabe shi, ko wace irin jarabawa ce wannan sauƙi da rangwame da ya samu da walwalan za su fito masa. Haka nan in ya sami kansa cikin damuwa da ƙunci, to baya girgiza ya rasa inda zai sa kansa. Ya bayin Allah, Allah ya mana rahma gaba ɗayanmu, mu yi haƙuri da halin da muke ciki, mu sanya burin samun buɗi da warwarewar al'amura daga Ubangijinmu da ya halicce mu, wanda ya fi kowa tausayinmu. Lallai Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana kallon mu, ya fi mu sanin halin da muke ciki, kuma inda matsalolinmu suke, idan wasu ne ma suke kunna su, da waɗanda suke kunnawa, da waɗanda suke rurawa, da waɗanda suke rarrabawa, don Allah ta'ala ya mafi mu saninsu. Idan ya ga dama, asa rabbukum an yuhlika aduwakum. In Allah ya ga dama, duk waɗannan tun da ya san su, kai idan kai za ka neme su ba, sai mutum ya tabbulin bituwa, ya ce wataƙil su wane ne, wani ce ba su ba ne, su ma a cikin wahala suke. To wannan jin su wane ne, su ma sa su ake. To ko su wane ne, ba ruwansu a ciki. To da ka za a yi ta canki canki ne, ana cikin wahala, su waye suka sababa wannan wahala? A ‘yan kasuwa ne, su ma cikin wahalan suke. Sai ya siyar da abinsa, ya tafi ya je ya siyo, kuɗin da ya siyar ba za su iya siyo abin da ya je siya ba. Ce a kamfanoni ne, kamfanoni su ce abubuwan da muke siyo raw materials da kuɗaɗen ƙasashen waje ne. To gashi kuma kuɗaɗen ƙasashen waje, yanda gwamnati ta karya kuɗinmu, ga yanda halin da muka samu kanmu a ciki. Ce to gwamnatoci ne, ce to ai su ma gwamnatoci wasu ne suka zo suka lalata al'amura, wasu ne suka yi kaza, suka yi kaza, kuma su ma suna jin tsoron suwa ne, saboda haka sai abin da suwa ne suka ce abin da za su ke. Kaga kenan ana ta dube dube a ce waɗannan ne ba waɗan, amma Ubangiji ta'ala, ubangijin mu da ya halicce mu yake tafiyar, ya san wallahi ko suwaye, ya san kuma daga ina duk waɗannan matsalolin suke. In muka koma gare shi kenan, abin da Bahaushe yake cewa kamar kiftawa da bismillah, Allah ya ga dama ya canja al'amura. Allah ka canja mana. Ya ‘yan uwa, mu sani cewa su wannan halin da ake ciki a wajen mumini yana zame masa alkhairi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa shi al'amarin mumini duk gaba ɗayansa alkhairi ne. In daɗi ya same shi sai ya gode wa Allah, sai ya zama alkhairi. In wahala ta same shi sai ya haƙuri, sai kuma ya zama alkhairi. Ya mori abubuwa kuma da Allah ya alkawari ga masu haƙuri. Ubangiji ta'ala yana gaya mana cewa waɗanda in musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Abubuwa guda uku: salawatun min rabbihim, addu'a da sauƙi da rahama daga ubangijinsu, ga rahama kuma. Kuma Allah ya ce wa ulaika humul muhtadun, waɗannan kuma su ne shiryayyu, su ne waɗanda suka san suna da Ubangiji, suka kuma mai da al'amarinsu zuwa gare shi. Idan wani lokacin Allah ta'ala ya nufin bawa da alkhairi ma, sai ya gaggauta masa duk ukubansa a duniya, sai ya zo ya sha wahalhalunsa a rayuwar duniya, sai ya tafi ya je ya haɗu da Allah salim alim, da duk abin da ya ɗauko an wanke masa shi a wannan duniyar saboda wahala da tashin hankali da firgici da tsanani da ya samu kansa a wannan duniyar ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani lokacin ko ya Allah ya nufi baya son mutum da alkhairi, sai i bar shi kawai, duk al'amuransa komai ya kasa sai ya gani ya tafi yadda yake so, komai ya tsaro ya ga komai yana tafiya. To da yawa wannan ba ma alkhairi ba ne a tare da shi, mai Allah ta'ala ya yi masa talala ne yake maimai. Idan ya haɗu da shi kuma zai haɗu da shi da kaya a tare da shi mai yawa. Ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu kyautata zatonmu ga Allah madaukakin sarki, mu yi aiki na gari, mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubay bin Ka'ab radiyallahu an ya ce, ya ma'aikin Allah, nakan yi addu'a da daddare. To wannan addu'an da nake yi, kaso nawa ya kamata in ɗauka in yi maka salati a ciki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk gwargwadon abin da kake so, duk gwargwadon yadda ka gani, sanya salati na, yi min salati gwargwadon abin da za ka yi na addu'a din.
Sai ce masa, to in sanya rubu'i ya zama ina yin 1/4 na addu'an da nake, in awa 1 nake ina addu'a, na yi minti 15. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in haka kake so ka yi, in kuma ka ga dama ka ƙara, zai zame maka alkhairi. Ya ce, to ya Rasulullah, bari na yi ko na dinga yin rabi, rabin addu'a, rabin salati. Sai ce haka in ka so haka, in kuma ka ƙara alkhairi ne. Sai ya ce ka Ubay bin Ka'ab ya ce, to ko ya Rasulullah an saka 2/3 na lokacin da nake addu'a din duk salati, sauran ɗayan kuma na yi maka na yi addu'a. Sai ce in ka so kai haka daidai ne, in ka ƙara kuma alkhairi ne. Sai ce to ya Rasulullah, tunda haka ne da addu'a ma zan saka ta da zama salati gare ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan tukfa hammuka wa tukfar dhunubuk. Ce in haka ne kuwa to za a yaye maka, Ubangiji ta'ala zai tsaya maka a dukkanin wani abu da ya dame ka kuma ya gafarta maka zurbanka. Saboda ya bayan Allah, mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan halin da muke ciki, musamman a wannan rana da muke ciki ta ranar Juma'a. Yan uwa, mu yawaita sadaka ƙari akan wacce muke yi a baya, domin sadaka ai maganin musiba ce. Sadaka tana yayewa, sadakar da zaka bayar tana yayewa mutane da yawa da ka bawa damuwar da suke ciki, kai kuma sai Allah yaye maka damuwan da kai ma kake ciki. Duk wanda yayewa wani mumini damuwa daga damuwar duniya, to Allah zai yaye masa shi kuma damuwar da tafi kowace damuwa, ita ce damuwar lahira. ‘Ya'yan uwa, mu ji faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake ba da labarin waɗanda mutuwa ta zo musu, ce ina ma dai a mai da ni a bani ɗan wani lokaci nan kusa kaɗan, laula akhartani ila ajalin qaribin, ina ma a ɗan jinkirta mun kaɗan. Me zai in je umra? A'a. In je in aikin hajji? A'a. Itikafi? A'a. Bai abe ce ko ice fa asaddaqa, in je in sadaka. Yana wanda mutuwa ta zo masa, daman da yake nema a bashi ɗan kaɗan ce fa, ya ce ila ajalin qaribin, dan wani lokaci kaɗan, a ban ko minti 30 ne ko minti 15, ina koma abin da zan yi, fa asaddaqa. Minti nawa ne da kai? Awa nawa ne da kai? Kwana nawa ne da kai? To ka yi amfani da wannan daman ka yi sadaka, musamman a wannan lokacin da ake buƙatar sadaka din. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika lahu وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء؟ هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ Allah ne ke tambaya, kowa yana da amsar wannan tambayan a zuciya. Allah ya ce, ya ku mutane, ku tuna ni'imomin Allah a kanku, shin akwai wani mai halitta, akwai wani mai iko ba Allah madaukakin sarki ba da zai iya arzurta ku daga sama ko ƙasa? Kowa ya san amsa. La ilaha illallah, la ilaha illahu. Babu wanda yake da wannan daman, ba wanda ya cancanta bauta masa, ba wanda ya cancanci a mai da al'amari gaba ɗaya wajensa illa hu, sai Ubangiji madaukakin sarki. Allah ya ce fa anna tufakuna, to me yasa kuke ta kame kame, kuke ta kirkire kirkire, kuke ta waige waige, bayan ga abu a gaban ku, ga abu a hannunku? Me yasa kuma ku kamo can, ku tafi nan? Kuma duk inda aka tafi ana gani cewa ba mafita ba ce, a tafi da gudu kuma a dawo a ce ba nan ne hanyar ba. Me yasa? Saboda ba bi hanyar da ta dace. Ga hanyar nan, Ubangiji ta'ala yana tambaya, mun sani kuma amsa haka ne, ba wanda, babu wani da me yasa za mu tafi wani wuri? Shi yasa Allah ya ce fa anna tufakuna, me yasa kuke kuma kirkire kirkire, kuke ta kame kame, kuna yin walagigi? Tasabbar, inna uqba as-sabri khairun ولا تجزى لنائبة تنوب، فإن اليسر بعد العسر يأتي، وعند الضيق تنكشف الكروب، وكم جزعت نفوس نفوس من أمور أتى من دونها فرج قريب.
اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم خشيتك في الغيب والشهادة، وكلمة الحق في الغضب والرضا، والقصد في الفقر والغنى. وأحسن اللهم عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا ممن إذا ابتلي صبر، وإذا أعطي شكر، وإذا أذنب استغفر. اللهم ارزقنا الرضا بقضائك وقدرك، وأجرنا على مصائبنا، وارزقنا الاحتساب ابتغاء لوجهك الكريم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق فرجا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أصحاب محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا لصلاتكم قانتين رحمكم.